Hamshakiya littafi na tara. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na takwas. Yanzu gani a cikin littafi na tara. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin littafi na taran ɗin. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana a littafi na takwas ba, mun kwana ne inda yake lallai Zuhura ta yi masa bazata mai girma da ta nemi rasa ta nemi hallakar masa da iyalansa. Me ta nema ta rasa a gurinsa? Duk wani kyautatawa da miji yake wa matarsa yana mata, amma ga sakayyar da ta yi masa. Kai duniya, duniya ce. Da sauri ya kira mai martaba da ‘yan uwansa ya sanar musu cewa ‘yarsa da ta ɓata ta dawo. Kowa yana ta murna, suka ce za su biyo jirgi su taho, inda ya kira babban ɗansa da ‘yan uwan Hanan a Katar ya ce musu ga Aisha an gani. Kowa sai murna yake yi, suna cewa yanzu za su samu tiket su taho Najeriya. To masha Allah, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin littafi na takwas, a halin yanzu cikin littafi na taran kuma za mu ɗaura daga nan. Don haka nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. To alhamdulillah. A can ɓangaren Dini a garin Kaduna kuwa ya ƙaraci iya yawonsa da nemansa, amma bai ga Ahalan ba. Haka ya haƙura ya koma gida. Cikin dare ya rinƙa nafila da addu'a Allah ya sa ya ga hasken rayuwarsa, Allah ya haska masa rayuwarsa. In bacci ne ɓarawo ya yi nasarar ɗauke Dini a wannan daren, yayin da ita kuma Kausar kwanan farin ciki ta yi, bata damu da rashin zuwansa ba. Mata san duk akan Ahalam ne, tana Allah Allah safiya ta yi ta je gida ta kotsawa mahaifiyarta labari. To washe gari da safe kuwa, da safe Dini ya fita, ko kallon side ɗin Kausar bai fice. Ita kuwa Kausar tana ganin ya fita ta shirya ta ɗauki kin motar ta ta fita. Tana isa gida ta yi mai gadi ya buɗe, har da bashi kuɗi domin tana farin ciki, shi kuma ya ta mamakin ta matuƙa. Ita kuma ta shige gida, tun daga harabar gida ta rinƙa rabon kuɗi saboda farin ciki, kowa na ta mamakin sauyinta. Ta rinƙa kwala wa Hajiya kira, kin ji ko? Hajiya ne da ta ji ta iso da sauri ta ce, my daughter, ya aka yi ne da sassafe haka? Da sauri Kausar ta rungumi Hajiya har ta ce, Hajiya ta, am happy, na rabu da baƙar ƙaya wallahi. Hajiya ta yi ta kwashe baki tana dariya cike da jin daɗi ta ce, my baby. Sannan Kausar ta ce, ina daddy? Ta ce, ya fita amma dai ba zai jima ba. Kausar ta ce, bara na yi breakfast na tafi. Ta nufi dining ta yi breakfast kafin ta zauna a falo kanta akan cinyar Hajiya suna hira. Suna zaune suka ji sallaman Alhaji. Kausar ta miƙe ta ce, sannu da zuwa daddy. Ya ce, yauwa lovely, yaushe kika iso? Ta ce, yanzu daddy. Ya ce, gwara da na ganki dama a nan gidan. Hajiya ta ce, lafiya kuwa? Alhaji ya ce, lafiya. Ina uban gidana Vice President Alhaji Lamido? Ɗazu ya kira ni an ga ɗiyarsa wadda ta ɓata tun tana shekara 2, yau an ganta. Ku shirya za mu tafi yi mata barka. Kausar ta ce, wa dad, dama ina son zuwa gidansa, matarsa Balarabiyar nan tana burge ni. Hajiya ta ce, ni ɗiyarsu ta fi burge ni, yarinyar tana da kyau. Alhaji ya ce, ku shirya gobe da safe sai mu wuce. Kausar, ki tambayi Dini. Ta ce, to daddy na. Farin ciki Kausar take, za ni je gidan biliyon naira uban gidan daddy na. Ta tashi ta daka tsalle kawai ta dire wa wo ho ho. Ni ko cewa ne to ya za ta kaya ne jama'a? Yanzu fa diraman zai fara a cikin littafin Hamshakiya. A can garin Abuja kuwa, Alhaji nan da nan ya sa bodyguard ɗin shi suka sanar a gidan jarida da gidan TV da rediyo yarsa da aka sace tun tana shekara 2 an ganta. Ku zo ku ga yadda Daily Trust suka fara yaɗa labarai akan cewa da Arewa Trust diyar mataimakin shugaban ƙasa, wato mataimakin shugaban ƙasa jikar Lamidon Yola wadda aka sace ta an ganta. Za a yi walima a Government House, ana gayyatar kowa da kowa. Labarai ya zagaye ko ina a faɗin Najeriya har da makotan Najeriya, ana taya mu ɗin ana taya shi murnan ganin ɗiyarsa da ta ɓata. Lallai kan fa. To wannan kenan. A ci gaba da labarin mu a garin Abuja kuwa, Ahlam ta faɗa wa iyayenta ba za ta ba da labarinta ba sai a gaban 'yan midiya za ta ba da labarinta. Ta ɗauki wayanta ta ce za ta kira su Mami da Alhaji Habibullah ta faɗa musu abin farin cikin da ya same ta. Da sauri ta latsa lambar daɗi ya shiga tin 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 tin. Daga ɓangaren Alhaji ya ce, salamu alaikum Ahlam, kina nan dama kika kashe wayarki kika bar mu da bulayin neman ki ko meye ma ya faru? Ai mu ya kamata ki nema tunda mu ne iyayenki.
Ko gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba, yanzu kina ina ne? Ahlam ta ɗan yi murmushi ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri, amma fitan tawa ta zamo mini silar yayewar baƙin ciki na da gorin da nake fuskanta a gun mutane." Alhaji ya ce, "Ki mini bayani inda zan fahimta." Ta ce, "Daddy, mahaifina shine Alhaji Lamido." Daddy ya ce, "Me nake ji kina faɗe? Wato kina so ki ce min vice president shine babanki?" Daddy, ƙwarai kuwa shine babana, labarin yana da yawa. Daddy ya ce, "Allahu akbar, oyo duniya, ashe ke ɗin yar babban gida ce, Allah sarki. To Ahalam, gobe insha Allahu da mu za a taya yallaɓai murnar ganin ki, bara ma na faɗa wa maminki da ƴan uwanki, ki gaida min da su Hajiya kafin mu zo." Ahalam ta ce, "To Daddy, a gaida su, a gaida su mami, sai kun zo." Ta kashe wayanta. Daddy yana gama wayar ko ya dawo gida cike da farin ciki, yana shigowa falo ya faɗa ya ga 'ya'yansa da mami suna hira. Mami ta gan shi ya shigo ta ce, "Welcome Alhaji." Ya ce, "Wow, yawwa uwar gida." Nan da nan duk ya ba su labari, suka tashi suna masa oyoyo, ya biye musu kafin su ƙyale shi. Dido ce take ta ce, "Daddy, ka ji vice president ya ga diyarsa da aka sace, gobe za a yi walimar dawowarta, na san za a haɗa manyan mutane a gurin." Mami ta karɓa da cewa, "Ai kafar ka kafata Alhaji, ina son na ga wannan gagarumin taro." Ya kalle su ya murmushi ya ce, "Ku sha kurumin ku, duk tare za mu je gobe insha Allah." Yaran nan kowa fara wage baki yana dariya. Daddy ya ce, "To kun san wace ce diyar tasa kuwa?" Sultan ya ce, "Daddy, ai ba su sa hotonta ba." Daddy ya murmushin jin daɗi ya ce, "Ba kowa ba ce diyar tasa face Ahalam ɗin gidan nan." A zabura dukansu suka tashi tare da cewar, "Daddy, da gaske? Waye ya faɗa maka?" Daddy ya ba su labarin wayar da suka yi da ita. Nan gida ya wure da murna, suna taya Ahalam murna, suna Allah Allah safiya ta yi su tafi garin Abuja su je su kira ta. Mami ta kalli Daddy ta ce, "Ka ji ko ikon Allah, shi yasa ba ke wulaƙanta dan mutum, baka san waye shi ba. Ashe duk wahalar da ta sha ma ita ɗin diyar gata ce, ko ina cikin arziki take." Daddy ya ce, "Ke dai ki bari kawai Zainab, kin san ina kwangilar da nake nema a kamfaninsa nake so a bani, wallahi aka bani, ai na taka leda. Mutumin fa da ake bani labari wai shi ma kansa bai san iya arzikin ka ba kan arzikinsa ba, kamfanoninsa ne ga sunan gida da waje. Ita kishiyar Kausar ɗin nan babanta ne manajan kamfanin atamfofinsa na garin nan." Mami ta ce, "Don Allah ka ji fa, kai Allah na gode maka, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Za mu je gidan, za mu ga idan yan iska ne, ashe dai ma da barazanar ƙaryar banza ne, da arzikin Ahalam suke maganan su suke wasawa." Daddy ya ce, "Ke dai bara tsaya na kira Dini in ce masa ya shirya za mu tafi Abuja, ba zan faɗa masa komai ba sai dai gan surprise." Mami ta ce, "Yauwa Alhaji, kira shi." Bugu uku Dini ya ɗauka ya gaida Alhaji ya ce, "Dama zan faɗa maka ne, ka shirya gobe da safe za mu je Abuja akan batan Ahalam." Cikin farin ciki ya ce, "To Alhaji, na gode, insha Allahu zan zo." Daddy ya ce, "Sai ka zo," inda ya kashe kiransa. Daga nan Mai Martaba Lamidon Yola ya tura goron gayyata zuwa masarautu daban-daban domin taya shi murnan ganin jikarsa gobe a Abuja. Nan da nan aka isar da sako har zuwa masarautar Taraba, daban-daban mutane suka zo ana gayyatar su. Mutanen ƙasar Qatar ma da tasu tawagar suka iso da 'ya'yansu da babban yayan babban ɗan shi, wato yayansu Ahlam Junior Lamido, duk suna hanya, jirgin su ya landing a Naija. Ina muku fatan sauka lafiya, sai mun haɗu a babban birnin tarayya Abuja. To shi kenan, a gefe guda kuwa mutanen ƙasan Qatar sun iso lafiya, mutanen Yola sun iso lafiya, Kano, kai in taƙaice muku mutane da dama suka iso, kowa ya iso lafiya, yayin da mutanen Taraba ma sun iso lafiya. Daga jihohi 36 a Najeriya, to kaɗan ne kawai ba su samu isowa ba. Abuja ta cika makil ba kaɗan kaɗan ba, yayin da su mami ma yau inda suka haɗu da Dini suka bi flight na safiya suka isa Abuja, aka tura direba ya ɗauko su aka kai su bila gidansu Ahalam. Ba da daɗewa ba, ba su daɗe da landing ba, Kausar aka iso inda suka sauka a Nitel Hotel, inda su ma suna jiran time ne yayi su isa inda aka gama na government house inda za a yi komai da komai na taro. Yayan su Halam na hango shi sai da na hangame baki saboda kyansa ba kaɗan kaɗan ba, ya haɗu, dogo ne fari tas irin Larabawan nan, fuskar nan nashi doguwa ne, ga wasu sexy eyes ɗinsa masu kalar mene zan ce ne, hancinsa dogo siriri, ƙaramin bakin sannan kamar cokali ba zai shige cikinsa ba, ga dimple ɗin shi nan ta kowane ɓangare da kuma ko magana yake suna shiga ciki, ga kyauta kusan menene.
Komai nashi kai ba zan tsaya muku bayani ba. Komai ga sajen da ya zagaye fuskar shi har ya zagaye bakin shi, jikin shi kuwa ga babbaɗan ƙirji, gargasin nan nashi suna nan ta ko ina a jikin shi, AC ya zauna a jikin shi, farin Indiya ba kaɗan kaɗan ba. Allah gayan ya haɗu sosai. Kai. Shikenan da sassarfa ya isa gurin amminsa yayin da ya rungume ta ya mata kiss a kumatu. "I miss you, mom, I miss you, ummi." Ammi ta kalle shi ta ce, "I miss you, habibati." Ya ce, "Ina sister na, ammi?" Ta nuna masa ɗakin su, ya tafi da sassarfa. Iyayen Hajiya Hanan su ma sun zo, inda suka rungume ta suna farin ciki suna tambayar Aisha, ta ja hannunsu zuwa ɗakin da suke. A gefe guda na hango Jiniyo Lamido inda ya rungume Ahalam yana kuka. Nan da nan tsofaffi biyu da yan uwan Hajiya Hanan suka iso gare su suna kukan murna, suka rungume juna suna yi wa juna barka, suka yi wa Hajiya Zuhra Allah ya isa. Ahalam dai kuka take ganin danginta na gurin mahaifiya kowa son ta yake. Ana cikin harkar kuwa Daɗi ya shigo ya tsugunna har ƙasa yana gaisawa da surukan nasa suna yi masa jaje kafin ya ce mai martaba ya iso. Mutanen gurin duk suka kimtsa, mai martaba da tawagarsa suka fara shigowa domin gaisawa, don tsohon bafulatani ne mai matuƙar kyau kamar shi ɗaya da Jiniyo Lamido. Yana shigowa suka yi musabaha da su da sirikin nasu Jiniyo Lamido, inda ya rungume shi suna murnan ganin juna kafin ya juyo ya ga 'yan matan nan masu kama ɗaya suna kallon sa. Mai martaba ya ce, "Ikon Allah, ku nuna min Aishatun na ganta." Ahalam ta fara murmushi da hawaye wadda ya cika idonsa da gudu, ya cika idonta da gudu ta zo ta rungume shi, ya tallafo ta ya ce, "Sannu zikata, kin sha gararin rayuwa. Allah ya miki sakayya, Allah ya miki albarka." Kowa na gurin sai da ya amsa da amin kafin mai martaba suka fita tare da mazan domin isa ɗakin taro na karɓar baƙi. Udayya ne suka iso suka shirya Ahalam da Nadiya cikin doguwar riga mai shegin kyau da sauri step step ɗin nan da suka gama komai da komai yayi, inda suka gama aikin su. Ahalam kamar su ɗaya inda ya ƙara fitowa aka saka musu alkyabba suka fito a ɗiyoyin sarauta. Ɗakin da aka shirya na taro a can ne na hango Kausar da iyayenta suna daga gefe gaba-gaba, sannan daga tsakiyar su Mami ne da iyalanta da abokin Dini wato Suleiman da iyalinsa. A gefe guda kuwa ɓangaren masarauta da kanta, ɓangaren gwamnoni daban. Mr. President yana zaune a gefe guda, a can waje guda na hango su yayin da waje ya nitsu inda aka yi taken Najeriya kafin mai martaba ya buɗe taro da addu'a. Mai martaba ya zo ya yi godiya ga ɗaukacin jama'a da suka halarci wannan guri na taron, sannan ya yi godiya ga Allah da jikarsa ta dawo gida lafiya. Ya ƙara da cewa makashinka yana nan tare da kai a ƙarƙashinka, ita yarinyar tamu an so a kashe ta ne, Allah bai nufa ba. Nan ya yi addu'o'i aka shafa. Daɗi ya zo ya godiya ga Allah da kuma jama'ar gurin, ya ɗora da cewa da yardan Allah duk wanda ya gamo da katar na haɗuwa da ɗiyarsa har ya taimake ta, to insha Allahu zai samu tukuici mai matuƙar girma, zai masa tukuici mai girma. Yace ga ta nan da ƴan uwanta za su shigo yanzu. A gefe guda na hango Kausar sai washe baki take. Nan na ji sauti na tashi a hankali. Yaya Lamido ne a gaba, kowace hannunta a sakale da nasa gefe da gefe, fuskar su a rufe da alkyabba. Kowa sai da ya tashi yana tafi saboda sun burge juna, amma ba a ga fuskokinsu ba sai da kowa ya zauna. A daidai lokacin da aka kira Dini ya yi ƙasa da kai daga waya yana ɗaga waya. Ita kuma Kausar fosanta ne ta faɗi, ta yi ƙasa da kai domin ta samu ta ɗago fosanta. A daidai wannan lokaci Lamido ya buɗe wa Ahlam fuskar ta, ita ma Nadiya ta cire nata. Ahlam ta riƙe laspika ta fara da addu'a cikin tattausar muryarta mai daɗi cikin Larabci. A daidai lokacin da Kausar da Dini suka ɗago idon su wadda ya sauka akan Ahalam kenan. Dini na ganin Ahalam matsayin ɗiyar mataimakin shugaban ƙasa ya miƙe domin manuninsa a kanta yake, baki a buɗe ya kasa furta komai. Ita kuwa Kausar idanunta na sauka kan Ahalam, ta miƙe tsaye tana nuna ta, zai kake tim. Kausar ta yanke jiki ta faɗi. Ita ma Hajiya tsabar mamaki ne da yake fuskarta kawai ta ji ‘'Yarta ta faɗo mata a kanta, da sauri ta tashi tana girgiza ta. Babu wanda ya lura da halin da suke ciki, dukansu biyu kowa ya nitsu ne yana jin labarin da Ahalam take bayarwa. Kowa matsa ƙwalla yake saboda tausayinta da wahala da ta sha. Shi ko Daɗi kuka yake kamar ƙaramin yaro domin jin labarin da yake ciki da waɗanda suka taimake ta. Ya ƙudurta a ransa da yardan Allah sai ya musu bajinta na ban mamaki.
Ahalam na gama ba da labarinta, ta ɓoye mari da cin mutunci da cin zarafi da Dini ya yi mata. Kowa na gurin sai da ya tashi aka tafa mata ana mata barka. Nan fa masu mulki da attajirai da masu sarauta suka fara bajintansu na rarrabawa Ahalam kyaututtuka, daga masu bata kyautan motoci sai masu bata kyautan gidaje. A ƙarshe dai mai martaba ya bata kamfaninsa guda ɗaya da ke Amurka, ya bata kyauta. Aka haɗa mata takardu da komai da canjin sunaye da makullaye da kyaututtukan da aka bata. Alhaji Muhammad Lamido ya fito yana karɓan spika ya ce, "Don Allah alfarma ɗaya da zan nema, idan Alhaji Habibullah yana nan a nan ya fito domin na miƙa masa godiya ta a gare shi daga baya." Daɗin Dido ya fito, suka yi musabaha da Daɗi, ya ce, "Ƙwarai na gode da taimakon da kuka yi gudan jini na, duk da ba ku san wace ce ita ba. Ba ku kyamace ta ba, kuka mai da ita ɗiya mai yanci har kuka aurar da ita. Hakika na yi godiya sosai." Daɗi ya ciro wasu takardu a ɗan jakar da ke tare da shi ya ce, "Gashi, wannan kwangilar da ka nema ne, na sa maka hannu na baka shi." Ya miƙa wa Alhajin Dido. Alhaji Habibullah bakin shi ya washe da farin ciki ya ce, "Na gode, na gode, Allah ya ƙara girma yallaɓai." Daɗin Ahalam ya ce, "Kyautar Ahalam za ta riske ku bayan taro, kar ku wuce, ku bari sai mun nutsu tukunna." Alhaji ya ce, "Shikenan, tare da mijin Ahalam muka zo, tafi muke da shi." Ya ce, "Yana ina? Ku kira min sirikin nawa na gan shi." Alhaji Habibullah ya karɓi spika ya ce, "Dr. Shamsuddin Abba, yallaɓai yana buƙatar ganinka." Nan ya taso cikin tafiyarsa ta jaruman mazaje ya taho, fiskarsa cike da mamaki, ya ƙariso gaban Daɗi ya tsugunna ya miƙa gaisuwa. Daɗi miƙa masa hannu ya noƙe. Daɗi ya ce, "Doctor, ashe kai ne sirikina? To na gode wa Allah, na kuma gode maka gurin jajircewa da kai wajen auren Ahalam, wadda ba kowa ne zai iya haka ba. By the way, idan an nutsu ina buƙata mu haɗu." Dini ya so sakiya kawai tare da cewar, "Na gode, Daɗi." Haka aka yi addu'a, taro ya watse, mutane na farin ciki, 'yan jarida sun samu abin nema. Yayin da nima na je zan wuce, na hango Kausar babanta ya mata ɗaukan jaririya, idanunta a rufe, hajiyarta a ruɗe take, kila ba ta farfaɗo ba. Sun sa ta a mota, Daɗi ya tafi a guje suka yi asibiti. Da gudu aka ɗauke ta a gadon marasa lafiya aka shigar da ita ɗaki. Alhaji yana tsaye a reception da hajiya, yana kaiwa da komowa, yana faɗa yana cewa, "Ba ga irin ta nan ba, yarinyar nan ba ta da mutunci, ashe diyar ubangidana take wa ɗiban albarka. Hajiya, ke kuma kin sani dama duk wani iskancin da Kausar take yi ta samu dama ne da ɗaurin gindi a wajenki." Sai kuma ya yi tsage ce, "Aikin banza, don ma yarinyar yar arziki ce, bata faɗi sunana a gurin taron nan ba." Hajiya ta ce, "Waye ya sani ma, waye san yarsa ce? Ba sai yanzu ne muka ji ba. Ni da haka ni da Allah ka bar ni in ji da abin da ke damuna ma tukunna." Suna zaune doctor ya zo wucewa, da sauri suka bi bayan shi suka ce, "Doctor, ya jikin nata?" Ya ce, "Ku biyo ni ofis." Suka bi shi a baya suka ɗunguma zuwa ofis. Suna zuwa ya zauna ya nuna musu guri ya ce, "Have a seat." Dukansu suka zauna. Bayan doctor ya nutsu ya cire gilashin fuskar shi ya ce, "Mun yi nasarar ceto rayuwarta." Dukansu suka sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Doctor ya ci gaba da cewa, "Numfashinta ya ɗauke ne saboda wani abu na firgici da ya firgita ta, shi yasa ta yi doguwar suma, amma mun mata allurar hutu, za ta ɗauki awanni 6 tana bacci. Da zaran ta tashi za mu sallame ku, amma a kiyaye, tunda yanzu Allah ya tsare ba abin da ya same ta." Alhaji ya ce, "Mun gode doctor, za mu iya ganin ta?" Ce, "Za ku iya, banda hayaniya." Da sauri suka nufi ɗakin da take tana kwance tana bacci hankali kwance. Sun tausaya mata sosai, ko ɗigon tausayi ta yi mana ce ma kaɗan kika gani in dai duniya ce. Na tashi na baro asibiti. Na taho ne a can ne na hango ne da abokin shi Suleiman suna maimaita abin da ya faru. Suleiman ya ce, "My guy, gaskiya na taya ka murna, ashe diyar biliyon biliyon naira kake ka aura ba mu sani ba." Dini ya ce, "Ni wannan ba damuwa ta bace, ni wani doni ido zan kalli Ahalam, doni ido zan kalle ta, doni ido za ta kalle ni. Na yi suɓul da baka, na faɗa mata maganganu ba marasa daɗi, na wulaƙanta ta, ban sani ba ko za ta iya yafe mini." Suleiman ya ce, "Insha Allahu za ta yafe maka, kai dai kai ta addu'a. Ni faɗa zun na ga an fita da Kausar, rai a hannun Allah, ka san da hakan kuwa?" Dini ya ɗan razana ya ce, "To dama kuwa abin da nake tunani kenan, na san ta ce mini za ta raka iyayenta unguwa, Ashe nan suka zo, kila ganin matsayin Ahalam ne yasa ta fita a hayyacinta. To bara na kira alhajin ta na ji suna wani asibiti ne. Hakan ko aka ya ciro wayar sai ya kira alhajin Kausar ya ce, "Salamu alaikum Alhaji, barka da rana." Alhaji ce, "Wa barka dai. Nama muna asibiti da Kausar, tun ɗazun ta faɗi ta suma a wurin taron da aka yi nan. Ina son kiranka, na san kana garin Abuja, if possible ka shigo yanzu." To wannan takaitacce kenan. Dini ya ce, "Alhaji, gani nan zuwa yanzu." Yana kashewa ya dubi Suleiman ya ce, "To kaji su ma ta yi ganin matsayin da Ahalam take kai a yanzu." Suleiman ya ce, "Ikon Allah kenan, ta ko mu je mu duba ta." Suka tashi suka ɗungumar a motar Suleiman suka nufi hanyar asibitin. Mami kam da yaranta suna ganin Ahalam suka taya ta murna. Mami ta kalli ammin Ahalam ta ce, "Ni Hajiya a yanzu ne ma na ga tsananin kamar ku wallahi. Batun bikin Ahalam kuwa da na ganki a Saudiya sai daga bana ya faɗi, ashe ke ce mahaifiyarta." Ammi ta yi murmushi ta ce, "Ni dama na san ɗiyata tana raye, tsabar mugunta irin na Zuhura ne ta so ta salwantar da rayuwar yarinyar nan, amma Allah bai ba, a gaskiya ban yafe mata ba." Nadiya ta ce, "Wallahi ko ni mami ban yafe ba, da ta raba ni da 'yar uwata na tsawon lokaci haka, gaskiya momi muguwa ce." Ahalam ta ce, "Ni kan na yafe mata, kuma zan so ku yi haƙuri ku yafe mata, dama tun can Allah ya yi hakan zai faru ne kawai." Mami ta ce, "Ƙwarai kuwa, Ahalam ta yi magana, ya kamata ku yafe mata." Ammi ta ce, "Na yafe mata, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Nadiya ta ce, "To albarkacin ku na yafe mata." Ammi ta ce, "Hajiya Zainab, ni kam ki bani labarin mijin bebi, ɗazu ban fahimta sosai ba." Mami ta bata labarin komai da abin da ya haɗa su har Ahalam ta gudu. Ammi ta yi hutun takaici ta ce, "Zuhura ta gama da ni, sanadinta an wulaƙanta min yarinya, akwai hisabi ai." Mami ta girgiza kai ta nisa ta ce, "Ai baki san wani abu ba. Mahaifin Kausar ɗin shine manajan Alhaji a kamfanin sa na Kaduna." Ahalam ta ɗaga kai ta ce, "Ashe ma albarkan mu suke ce, mahaifiyarta da ita suka wulaƙanta ni." Ammi ta ce, "Lallai kuwa, ai sai gashi Allah ba azzalumi ba ne, gashi yanzu sun zo suna da na sani da bazarki suke rawa, ko don haka ban san daɗin ku ya ji wannan labari ba, dan na san halinsa yanzu zai aikata ba daidai ba." Mami ta ce, "Ƙwarai kuwa, kin ji zance na gaskiya." Suna cikin hira mai martaba ya shigo da mukarrabansa suka shigo domin yin hotuna da 'yan jarida ana ɗaukar rahotanni. An kai awa 2 ana hotuna kafin taro ya watse. Mai martaba ma ya ce zai koma ya tare da jikokinsa zai koma, akwai sauran walima da za a yi a can domin ya hana kakanninta mata zuwa da sauran mutanen ya ce za su taho. Nan aka fara shiri, Daɗi ya ce to sai dai su tafi gaba ɗaya su wuce Yola har da su mami a zai a yi ziyaran duka. A gefen Dini kuwa suna isa harabar asibitin ya ɗauko wayar sai kira Alhajin Kausar ya ce ga sunan sun iso, wani ɗaki ne? Ya faɗa masa namban ɗakin, namba 10 zaka shigo zaka gan mu a ɓangaren mata. Dini na dubawa ya ga ai ma kusa da ɗakin suke. Yayi nokin, Hajiya ta zo ta buɗe ƙofa tana hararan Dini da yake har yanzu babu jituwa tsakaninsu. Ta yi gaba abinta, Alhaji ya ƙariso miƙa musu hannu suka risina suka gaida shi ya ce ku zauna. Ai ɗazu doctor yake ce za ta farka. Ko rufe bakinsa bai yi ba hannun Kausar ya motsa, dukansu suka ƙarisa gurin. Hajiya ta riƙe hannunta ta ce, "Ya jikin Habibatina?" Kausar ta buɗe ido tana kallon kowa da ke gurin, ta tuno da me ya faru har ma ta zo asibiti. Tiryan tiryan abin da ya faru ya dawo mata, ta ce san ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, Ahalam ba za ta zama yar vice president ba. Alhaji ya riƙe mata hannu ya ce, "Relax Kausar, tashin hankalinki ba shi ba ne, daga tashin ki zaki tayar wa kanki hankali." Dini hararanta yake yadda iyayenta ba za su gani ba. Kausar ta ce, "Dini, kai ma ka zo ne? Anya ba yaudarar mu za a yi ba kuwa?" Yayi shirin kau da kai, yayi dogon ya siririn tsaki ya ce, "Ban ga abin yaudara ba, duba da irin kamar da suke da yar uwarta ya isa ya shaida, barin ma kamanta da Lamidon Yola da kuma mahaifiyarta. Dama haka Allah ke abinsa, abin da ya baka dariya wata rana zai baka mamaki." Hajiyan Kausar ta ce, "Yanzu magana ka zo ka faɗa mana ko duba ta ka zo yi?" Alhaji ya ce, "Ban san Hajiya, ban san yaushe zaki hankali ba, ba na son jin wani zance, maganar gaskiya dai gaskiya ne, ga illar wulaƙanta ɗan adam da kuke yi, ko in ce talaka, kuna ganin shi kaskantacce ne, gashi ashe wadda kuka raina ɗin ta zamo abin mamaki a gurin mu baki ɗaya." Bai ƙari sabuwar sa ta yi ƙara ya ɗaga alamar girmama sai, "Ranka ya daɗe, yanzu za a wuce Yola ne? To gani nan zuwa." Hajiya ta ce, "Lafiya ko?" Ya ce, "Mai gidana ne da mai martaba suka ce za a wuce Yola yanzu, ana jira na. Zan bar ki da Kausar, in ta ji sauƙi ku wuce Kaduna, ni za mu wuce Bila."
Daga nan za mu wuce Yola. Dini ya ce, to bara mu zo mu tafi Alhaji, da mu za a je Yolan ai. Kausar ta ja dogon tsaki. Dini bai ma ce mata uffan ba, bai jira ma abin da za ta zai ba, ya ajiye rafar kuɗi yan 500-500 guda biyu, ce ga hajiya, a sai magani, mu za mu wuce, Allah ya bata lafiya. Suleiman ma ya ajiye musu yan 500-500 rafa ɗaya, suka nufi airport don tafiya. Gaba ɗaya suka wuce Yola daga Abuja, inda suka sauka lafiya, suka bar Kausar da Hajiya da sakakken baki. Kausar ta kalli Hajiya ta ce, na shiga uku Hajiya, wai me ke shirin faruwa da ni ne? Daɗi ga yadda yake rawar kafa akan banzar yarinyar nan, haka zalika Dini. Hajiya ta ce, ke dai ki bari Kausar, yarinyar nan ta mana bazata, gaskiya ban so ubanta ya kasance wannan attajiri ba. Nan Kausar ta yi ta kuka, Hajiya na lallashinta. Su ko su Ahalam jirgin su ne isa Yola lafiya, inda manyan motoci suka zo daga masarautar Yola aka kwashe su. Tun daga airport ta rinka ganin masu kama da ita, kowa na girmama ta, ana nan nan da ita kamar ba Ahalam ba, inda ita kan ta ga jarabawa a rayuwarta kala kala. Gaskiya Allah shine abin godiya da ya kawo mata ni'ima time ɗin da bata taɓa expecting ba. A haka tana gani ta ga an fara buga ganguna da sarewa da bushe-bushe algaita na masarautu har aka isa masarauta. Tsayawa in zayyana muku yanayin tsarin masarautar da kyansa zai cika min wannan littafi na taran har ma ya shiga na goman ban gama ba. Duk a fada aka tsaya, sarki ya yi wa mutane godiya, sannan ya yi wa su Ahalam bayani inda aka shiga, ana ta zagayawa da ita wurin yan uwanta. Nan ta gansu dangi iya dangi, kyawawa ne, masu kuɗi, yan boko ba kaɗan ba. Daga nan aka shige da su cikin gida, maza da mata, maza suka tsaya a fada, mata suka wuce. Yar tsohuwar nan, wato kakar Ahalam, tana sanye ne cikin lafayarta, ta taso ta rungumi Ahalam ta ce, sannu da zuwa zikata. Take Ahalam ta ji son tsohuwar nan ya mata diran mekiya a kirjinta, ta ruga ta rungume ta tana hawaye. Da kyar aka rarrashe ta, ta yi shiru, aka ringa zuwa ganinta da sauran matan gidansu da kuyangin gida waɗanda ba su babu wadda ba su zo sun mata barka ba. Gabansu aka cika da kayan kwamulashe kafin su je su yi wanka. Mai martaba ya ce a faɗa musu zuwa dare za a yi shagali irin nasu na masarauta, su zauna cikin shiri. Nan kuwa Dini ya tare da su da su daɗin Ahalam kamar cingam. A haka har yamma aka yi shirye-shiryen walima. A cikin gida kuwa, yayin da Ahalam take zaune, aka zo aka shirya ta cikin alkyabba iri ɗaya da na Nadiya. Nan suka zamo cikakkun tagwaye gwanin ban sha'awa. Mami da yaranta duk alkyabbansu suka sanya, sun yi kyau sosai. Ammi ma irin alkyabbar yaranta shi ta sa ta sanya, ta fito gwanin sha'awa kamar ba ita ta haifi manyan yaran nan ba. Allah sarki. Can ne na hango kowa a cikin alkyabba, abin da ba a cewa komai, gwanin sha'awa. Aka fara gabatar da walima, inda mai martaba ya ba wa Ahlam kyautar kamfanin yogurt ɗinsa na nan garin Yola, sannan da wani ƙaton gidan gona wadda ya ƙara mata da motoci ɗaiɗai guda biyar masu zafi. Kakanninta na Katar ma ba a bar su a baya ba, inda kakanta namiji ya bata kyautar rijiyar mai a Katar. Ya ce yana neman alfarman mijinta da ya barta ta je ta yi musu kwana 2. Dini na jin haka gabansa ya faɗi, shi da yake so su keɓe su daidaita, kuma za ta wuce wata ƙasar, kuma da kunya ya ce bai amince ba, dole zai bi ta kawai. Yayin da kuwa Ahalam farin ciki take zai za ta je ita ma gurin iyayen mahaifanta. Sannan mai martaba ya ba wa Alhaji Habibullah kyautan complex a nan garin Kaduna, ya ƙara da cewa duk iyalansa za su tafi Saudiya da Umra domin su je su huta a ƙasashe biyun nan. Ya ƙara da rabawa yaransa kowa mota ɗaɗɗaya, mota ɗaɗɗaya 4MATIC, har ma da wadda ba su Najeriya. Nan Alhaji ya rinka godiya, bakinsa ya ƙi rufuwa ba kaɗan ba. Shi ko daɗin Kausar murmushi kawai yake yana da na sanin lalata tarbiyyar diyarsu. Yau da Kausar ta riƙe Ahalam amana tsakani da Allah, da yau Allah kaɗai ya san kyautar da zai samu a gun ubangidansa. A haka aka yi ciye da shaye-shaye, aka yi addu'a, aka watse cike da farin ciki. Da safe Kodi ne ya shiga cikin gida ya gaisa da surukansa da yan uwa, ya ce shi ma ya yarda zai bi su Katar har da shi. Daɗi ya ce, kai kuma aikin kafa? Ya ce, daɗi, ai na riga na ɗauki hutu, dole in kasance da matata. To alhamdulillah, alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafi na tara. A yi mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa littafi na 10 ko?
Domin jin yadda labarin zai kaya namu. To a huta lafiya, sai mun haɗu domin jin yadda za ta kaya cikin littafi na 10 ɗin. Na bar ku lafiya, tare suke.